Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wasu tataɓurza da take faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu al'amura da dama suna faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka wasu da yawa suke ganin cewa wannan abin da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar shine abin da zai ci gaba da faruwa har ƙarshen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma, mai sauraro, mutane da yawa sun bayyana cewa duk abin da yake faruwa a yanzu haka abu ne mai wucewa, domin a halin yanzu so ake a ɗora ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a tafarkin samun ci gaba. Hakan ne yasa da yawa al'amura suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda wasu da yawa suna jin daɗin abin da yake faruwa, wasu kuma da yawa ba sa jin daɗi. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotannin daga ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ka ji yadda al'amuran suke wakana a halin yanzu. Haka zalika kuma na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda za ka saurari labaran. Kuma na san cewa dole ka bayyana ra'ayinka akan hakan. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga cikakkun rahotannin nan ka saurara akan abubuwan da suke faruwa. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Nan ya mai sai mu isa zuwa jihar Diffa, inda a ranar jiya gwamnan jihar Diffa ya kasance a garin Shatimari, inda ya halarci babban taro na karatun Alkur'ani mai girma da ake tsarawa shekara zuwa shekara a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Shatimari. An samu halartar manya-manyan baki da manya-manyan malumma na Nijar da kuma ƙasashe makwabta, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Abdulrahman Bukari daga Difa.
Shi dai wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da ake tsarawa a kowace shekara ta Allah garin Shatimari, a wannan shekarar ta bana ya samu ganin halartar gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, wanda ya kasance a ƙarƙashin jagorancin wata babbar tawaga wadda ta kumshi magabatan bariki da sarakunan gargajiya. Wannan kuma domin ƙara godiya zuwa ga Sarkin Shatimari, mai martaba Dr. Shetima Bukar Shetima Amsa Gana, wanda a kowace shekara ta Allah ke nashi ƙoƙari domin tsara wannan zama mai darajar gaske zuwa ga ƙasar mu ta Nijar gaba ɗaya.
Ɗabi'a ce ta addinin Musulunci, ɗabi'a ce ta alheri. Allah saka muku da alheri. Na farko, ina so kowa ya yi nazari ya gane cewa har yanzu ƙasar Nijar tana cikin wasu 'yan matsaloli, musamman ma game da harkokin tsaro da harkokin ci gaban ƙasa gaba ɗaya. Harkokin tsaro, menene ya kawo mana taɓarɓarewar abubuwa? Hassada.
Duk ita ce ummal ubaƙisar wannan abubuwa da suke faruwa. Lalle za mu yi aiki tukuru da haɗin kan 'yan ƙasa, da haɗin kan sarakan gargajiya, da haɗin kan malamai da Allah ya shimfiɗa a ƙasar Nijar. Ganin cewa duk wani wanda yake mana hasada baggar ba dalili, Allah ya maida mishi manuhashi. Duk wanda ya samu gaba, Allah ya sa shi gaba. Muna gayyata ku a ci gaba da addu'a akan wannan. Bayan haka muna so mutane su buɗe idanu, su buɗe kunnuwansu, duk abin da suka ji ko suka gani wanda bai kwanta musu ba yana neman ya cuta ma ƙasa, don Allah a zabura, a gaya ma ma'ikwanta, a gaya ma sarakan gargajiya, a gaya ma jami'an tsaro, duk wanda ya kamata ko administrator délégué, duk dai ga sunan magajin gari.
Game da wannan zama na shekara zuwa shekara, sarkin Shatimari mai martaba Dr. Bukar Shatima Amsa Gana ya mana ƙarin bayani.
Al'ada ce, ya Allah ya sa yau mun yi fatiya na roƙon Allah da muke duk shekara. Abin gado ne, mu sun yi, kakannin ma sun yi, mu ma kuma Allah ya ba mu dama ko ta shekara muna yi, tunda Allah ya ba mu darajar sarki, sai mu mashi godiya da ya ba mu wannan doma, ya gama mu wannan daman na yin shi. Sai a yi ma Allah godiya saboda bunƙasa talakawa, sai ma Allah godiya saboda lahiya, sai a yi ma Allah godiya, Allah kuma ya taimaki manyanmu da sojunanmu bisa wannan kokowa da suke yi na zaman lahiya a ƙasarmu. Sai mu ce ma jama'a muna godiya ƙwarai, Allah ya sa fatiyar mu ta karbu, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya sa ƙasa ta bunƙasa, Allah ya sa ƙasa ta zana lahiya lau, Allah ya kiyaye mu da maƙiyaya, Allah ya kiyaye mu da maƙiyaya.
Mu bayyana muku da cewa a wannan fatiyar ta bana da banban da mazamna garin Shatimari da kewaye da suka fito da fifi, an samu ganin halartar baƙi waɗanda suka fito daga makwabta na Gusum.
Har ila yau muna a jihar ta Difa domin sanar da ku cewa mutanen garin Digargo da ke cikin kanton ɗin Komadugu su ma a ranar jiya sun yi wani taro na zaman karatu Alkur'ani mai girma da kuma addu'o'i domin Allah maɗaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba a cikin tsare-tsarenta da take yi na ƙwato cikakken 'yancinta da kuma tabbatar da zaman lafiyar 'yan ƙasa baki ɗaya. Abdurrahman Bukari na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan zama na karatun Alkur'ani mai tsarki da mazamna garin Digargo a ƙarƙashin jagorancin malamansu suka gudanar a tsawon kwanaki guda 7 ya ba da damar gabatar da addu'o'i na musamman zuwa ga ƙasar mu ta Nijar akan kwanciyar hankali, zaman lumana, ci gaba mai ɗaurewa da kuma kare mu daga sherin maƙiya, musamman ma a wannan lokaci na kokowar neman 'yanci. Prefen Departamentin Difa Mamudu Hamma da ya halarci zaman rufe wannan karatu na Alkur'ani mai tsarki ya yi godiya wadda ba misali zuwa ga mazamna garin Digargo a ganin fa'idar irin wannan zama da ya zo a daidai lokacin da ƙasar mu ke buƙatar addu'o'i domin kiyayewa da shirin makiya da ke ci gaba da nuna hassada zuwa ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Daga nashi gefe, mai martaba Suleiman Kazalma Abba Kyari, sarkin Komadugu mai riƙon ƙwarya, shi ma ya yi godiya kamar haka.
Sun yi mako ɗaya ana ta roƙon Allah, Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasarmu da jihar mu ta Difa. Allah ya ba mu sa'a. Shine abin da ma ya sa suka yi roƙon Allah na mako guda, suka gayyace mu, yanzu muka zo yau suna yin fatiha. Shine Allah ya ba mu sa'a, Allah ya kawo zaman lafiya, Allah ya sa abincin da aka samu a ci shi lafiya, Allah ya sa waɗanda suka rigaye mu su samu aljanna. Shine abin da ya kawo mu kenan, alhamdulillah.
A ƙarshe dai mai martaba Suleiman Kazalma Abba Kyari ya yi kira na musamman zuwa ga jama'a na ci gaba da irin wannan zama domin kare ƙasarmu daga sherin maƙiya.
Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar muna da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da kuma wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran, amma a madadin.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka akan yadda ka saurari wannan rahoton.
Haka zalika na san cewa dole ka fito ka bayyana wasu al'amura wanda kake ganin cewa ya dace a ce ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ci gaba tun yanzu, ba sai nan da wasu shekaru ba. Haka zalika me za ka iya cewa a kan mulkin shugaban ƙasa Janaral Abdurrahman Tchiani? Domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan mulkin nasa. Haka zalika wasu da yawa suna goyon bayan cewa mulkinsa shi ne mulki, ba mulkin farar hula ba. A halin yanzu me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka a halin yanzu? Mu dai yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku a kodayaushe. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka yi sharing ɗin wannan bidiyon domin mutane da yawa da dama su amfana da wannan labaran daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.